Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda a yanzu haka dai Labarina ya ƙara ɗaukar zafi, inda Presido ya yi hankali har ya koma ofis ya fara aiki a kamfanin mahaifinsa, wato Ɗan Gaske, inda a yanzu haka dai hankalin da Presido ya bayan aikin da yake gudanarwa a kamfanin mahaifinsa na Ɗan Gaske, to akwai kuma wata sabuwar ƙungiya da Presido ya buɗe ta domin taimakawa al'umma mabuƙata da kuma waɗanda ake dannewa haƙƙinsu. To Presido dai yana ɗaya daga cikin waɗanda suke tsayawa kai da fata domin su ga sun ƙwato ma haƙƙinka da aka biye ma. To a yanzu haka babbar cakwakiyar da take shirin faruwa, inda a yanzu haka akwai wata yarinya da aka yi mata fyaɗe kuma aka kashe ta. Wannan lamari ya yi matuƙar jijjiga Presido, inda a yanzu haka dai Presido tunani da hankali da kuma sanin ya kamata inda ya zo masa kan cewa bai kamata a ƙyale wa'annan wa'anda suka aikata mummunan wannan aiki ba. A yanzu haka dai aikin da Presido ya shiga ya fita yake yi domin ganin cewa ya kamata a ƙwato wa wannan yarinyar haƙƙinta, yana tsaka da wannan babban al'amari kenan, shine Sumayya ita ma ta gunguro ta kawo kanta ofis ɗinsu domin ita ma a raba ta da mijin nata, wato Raba Gaddama, inda take ganin cewa ya kamata a raba auren nan sakamakon cewa ba ta jin daɗin abubuwan da ake mata, musamman ma ahalin su Abba Galadima sun tsane ta, ba sa ganin mutuncinta. To yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Sumayya ta kawo kukanta ofishin su Presido. A yanzu haka dai masu sauraro, ku bi mu a hankali domin jin cikakkun sharshin da muka zo muku da shi tsakanin Abba Galadima da kuma matar tashi Sumayya da kuma Presido da mahaifinsa, wato Ɗan Gaske, a yayin da yake waya akan cewa ga abubuwan da suke faruwa a wannan doron duniya a cikin shirin Labarina. To amma abin da ke da wuya, ko kuma in ce abin da ya ƙara hargitsa wannan lamari, inda Raba Gaddama ya yi ya ba wa Sumayya haƙuri akan abubuwan da ya aikata mata da shirin cewa hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allahu. Wannan alƙawari Raba Gaddama ya ɗaukar wa kansa domin ya kare mutuncin Sumayya da kuma mutuncin ahalinta, wannan alƙawari ya ɗauka ba za ta ƙara faruwa ba. To a yanzu haka dai Presido dai yana tsaka mai wuya ganin yadda za a iya ƙwato wannan baiwar Allah haƙƙinta wanda aka yi mata fyaɗe kuma dai aka kashe ta. To da iyayen wannan yarinya sun yi matuƙar nuna damuwarsu da kuma zaluncin da aka aiwatar, inda a yanzu haka ana ta ƙoƙarin yadda za a kamo waɗanda suka aikata wannan babban laifi. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.